Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda wato Ɗan Bello yake cewa shin bai kamata ba fa a ce an haddasa wannan masifa da take faruwa a garin Jos, inda ake ta kashe mutane wanda ba su ji ba su gani ba, musamman ma a Kiristan. Inda ya ce ba wai magana ta addini ba, magana ake ta ƙasa, wato bai dace a rinƙa kashe mutane 'yan ƙasa ba, da Musulmi da kuma Kiristan dukka wato 'yan ƙasa ne, kuma kowa na da haƙƙi ya more rayuwarsa a cikin ƙasarsa. Sannan bai dace a rinƙa zuba 'yan ta'adda su rinƙa wato haifar da matsaloli da ke faruwa na kashe-kashe ba, misali kamar Borno da kuma wato Zamfara da Sokoto da ma Kebbi, inda aka ƙirƙiri 'yan ta'adda da kuma kidnappers masu sace mutane, inda suke ta kakkashe mutane, sannan suke sace mutane, suke karɓar kuɗin fansa. Hakan bai dace ba, babu kyau. Ya kamata gwamnati ta ɗau mataki mai tsauri game da wannan abubuwa da ke faruwa. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Abin da ke faruwa a Jos da Benue da ma wasu yankuna na kudancin ƙasar nan tashin hankali ne. Rai rai ne, kuma ko na wane ne, babu wanda ya isa ya ce ran wannan ya fi na wannan muhimmanci, kuma kowa ya yi ajalinsu. Daga 'yan bijilante zuwa 'yan ta'adda, mutanen da suke kashewa 'ya'yan wasu ne, 'yan uwan wasu ne, iyayen wasu ne. Wannan ba komai ba ne illa ƙara baƙin ciki da tashin hankali da talauci a cikin al'umma. To, abin da yake faruwa a Jos da Benue, shaidu da muka samu sun fara nuni da cewa akwai wasu da suke da maƙarƙashiyar haɗa mutane faɗa domin su raba kansu, kuma suna da wata manufa wadda har yanzu ba mu tabbatar mece ce wannan manufar ba, amma tana shige da irin abin da ke faruwa a South Sudan. Nasarar waɗannan mutane shine mu fara faɗa da juna, saboda sun san idan suka haɗa mu ta ɓangaren ƙabila ko addini shine hantar mu za ta kaɗu, mu zo mu ta cece ku ce akan yanar gizo kan mu ya rabu, yayin da muke dakatar da gina tattalin arzikinmu da bunƙasa ilimin mu. Tun da rikicin makiyaya da manoma bai raba kan ƙasa ba, to bari a kawo addini. Kar ku mance, ƙasashen da suke da hankali yanzu ba sa bari a zo a kwashi ma'adanansu da kayan arzikansu da mutanensu waɗanda suke da ilimi a tafi da su haka su. Suna ƙarfafa kawunansu ne da shi. Amma duk wanda zai samu ya zo ya ɗiba bagas, musamman a ƙasa irin ta Najeriya mai tarin arzika, to ko dai da zai ya hana mu sanin kanmu, ya hana mu haɗin kai zai yi. Ba sai na faɗa ba, dole a nema mutanen Jos da Benue da ma duk faɗin ƙasar nan waɗanda aka kashe haƙƙin. Kuma babbar hanyar tabbatar da haka shine gano waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan kashe-kashe da yaƙi ci yaƙi cinyewa. Idan ban manta ba, 'yan ta'adda a Najeriya ba irin wanda ba sa kashewa, ba ruwansu da addininka ko ƙabilarka ko inda ka fito, ko mace ko namiji ko babba ko yaro, kowa ba wanda ba su taɓa ba, ba kuma irin wurare da garuruwan da ba su kokona ba. Saboda haka waɗannan kashe-kashen babu wanda bai shafa ba, kuma kullum suke faruwa. Mutum ba zai iya yiwa a ce ya yi bidiyo a kan kowanne ba, amma abin da ya kamata mu yi shine mu gano daga ina suke. Kuma wannan abin da muke ta ƙoƙarin ganowa kenan kusan kowace rana. A halin yanzu da muke ƙoƙarin ganowa su wane ne waɗannan suke ƙoƙarin raba mana kai, su haɗa faɗa, su tarwatsa juna, kan mu faɗa cikin tarkon su na tsanar juna da faɗa da juna da tsangwamar juna. Hakan ba wani abu zai ba illa cimma musu burinsu, su ƙara zuba kuɗi domin su ga tashi hankali ya haɓaka a daidai lokacin da muke buƙatar juna domin mu tashi mu yi gwagwarmaya da wannan gwamnati azzaluma. Muna da nauyi da ya rataya a kanmu, musamman idan muna magana jama'a suna ji. A lokacin da idan muka ga za su yi wani abu ba daidai ba, mai kiransu mu ce kar su yi. Kuma kowa ya sani babu wanda ya isa ya ɗauki doka a hannunsa ya yanke wani hukunci. Haka zalika babu wani addini ko ƙabila da ya ce ka yanke wani hukunci ko ka je ka yi ramo gayya ka afka mutanen da ba su ci ba su.
To, da fatan dai kun ji hujjoji da kuma dalilai da kuma bayanai da Ɗan Bello ya kawo a game da wannan tashin hankali da ke faruwa. Fatan Allah ya ba mu shugaba na gari, sannan duk mai ƙoƙarin ya ga ya cutar da al'umma, Allah ya tarwatsa aniyarsa da kuma manufarsa. Allah ya zaɓa mana shugaba na gari. Ku yi ƙoƙari ku sharing, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.